Yanzu haka ba wani matsala ba ne ba, laifi ne na yi kuma na san na amsa na yi laifi. Don haka kuma kotu na roƙi alfarmarta da ta yafe min, ta min sassauci a cikin hukuncin da za a mun. Dan na tafi prison, na san mutane da dama waɗansu za su yi farin ciki, waɗansu za su yi murna. To ina so mutum ba in sanar da cewa mutum baya wuce ƙaddarar shi. Ni yanzu tawa ƙaddara ce ta zo da sai na je prison. Amma wasu mutanen za su yi fassara abin daban, su ce wani kaza ko wani abu. Wallahi ba zan damu ba da wannan abun. Ni dai na san cewa da 'yan sanda da kotu da ƙungiyar malaman gaba ɗaya kowanne ya yi min adalci. Saboda laifi ne aka inviting ɗina, ba a wulaƙanta ni ba, na zo kuma aka karanta laifina, kuma na san na yi, ba zan misalta na yi ba, na ce kuma na yi. Don haka nake neman afuwa kuma aka yi min afuwa. Na haka mutane, don Allah don Annabi, duk wani masoyi na addu'a ita kaɗai take nake buƙata, bana buƙatar wani mai fito yana ta surutu ce ku ce. Don Allah don Annabi, na bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace.
To masu saurare, cikakkiyar tattaunawa kenan kuka ji daga bakin Idris Mai Wushirya, shahararren jarumi wanda kuka fi sani a TikTok. Masu saurare, muna roƙon ku idan wannan ne zuwan ku na farko, kar ku manta ku daure ku danna mana subscribing, kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne YouTube za su sanar da ku sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Muna sake muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, kamar yadda kuke ji, shi ma Idris Mai Wushirya kotu ta sa an kamo shi an kai shi gidan gyaran hali. Duba da irin shi ma baɗalar da yake a TikTok, wanda hakan ya saɓa al'adar da addinin Musulunci. To fa, Idris Mai Wushirya ya amsa duk laifukan da aka zarge shi da shi a kotu, inda na haka ne nan ya ce don Allah yana son kotu ta daure ta mai sassauci akan abubuwan da ya aikata. To masu saurare, kamar dai haka ne nan shi ya sa muka saka muku kuka ji da bakin ku da kunnen ku. Da Allah dan Annabi, kun kasance wannan masoyan Idris Mai Wushirya ne, kar ku manta ku daure ku danna mana liking, ku danna mana alamar, ku mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da mun samu wani sabon bidiyo nashi za mu ƙara kawo muku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Masu saurare, muna muku godiya sosai da yawan ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. Muna muku godiya sosai da yawan ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke yi a kowane lokaci. Masu saurare, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.